'Yar Sadaka, babi na 38. Bismillahirrahmanirrahim. Anty, Mujahid ne zai mutu, don Allah ki kai ni gurinsa. Tsawa Husna ta daka wa Musa mai gadi ta ce, "Ka buɗe man gate shashasha, ka tsaya kana kallon ta." Da sauri ya buɗe gate yana haɗiye tsinkakken yawun da ya taru a bakinsa. Husna ta rungume Najila tana tafiya da ita har jikin mota, da kanta ta sa ta a ciki, ita ma ta shiga. Nan ta tashi motar suka tafi asibiti. Minti 10 ya kai su, suna zuwa ta ga motar Daddyn Aiman, kusa da shi ta yi fakin ta fito, tana neman inda za ta gan shi. Ya riga ta ganin ta, don haka ya taho inda take cikin sauri. Yana zuwa ya ce, "Ina Najila take? Ba dai ta tafi ba?" Tana mota, Husna ta ba shi amsa. Najila na jin muryar Daddyn Aiman ta ƙara tsorata ta kuma ƙi fitowa a motar. Ta zauna tana raba ido. Bai kalli inda take ba. Ya ce, "Dear, ku same ni a can ɗakin, room 11." Yana faɗa ya bar gurin, don ba ya son ganin Najila a daidai wannan lokacin. Da ƙyar Husna ta samu Najila ta fito motar, suka shiga ɗakin. Kwance Mujahid yake yana barci, sai dai suna shiga ya fara buɗe idonsa. Najila da ya gani tsaye a nesa da shi ta rakuɓe jikin bango, sabida matsanancin tsoron Daddyn Aiman da take ji, ya sa hannu ya yafito ta alamar ta zo gurinsa. Maƙale kafaɗa ta yi, Daddyn Aiman ya dalla mata harara, da gudu ta ƙarasa jikin gadon, sai dai tana zuwa ta tsaya idanuwanta a kan shi. Hannu ya sa ya riƙo ta yana cewa, "Kin gani ko Najila, kin ga abin da kika ja min, kwanciya a gadon asibiti." Da ƙyar ta buɗe baki ta ce, "Yaya Mujahid, ka yi haƙuri, ni ma ba a son raina na yi hakan ba, sai dai gujewa fushin Ubangijinmu. Najila, aure fa za mu yi, ko kin manta raya sunna ne ta Ma'aiki, sallallahu alaihi wasallam." "Na sani, amma dai." "Amma dai me Najila, ta kin amince a ɗaura ko?" Hawaye masu zafi suka fara zubo mata, nan ya sa hannu ya janyo ta jikinsa yana shafa kanta. "Najila, ki daina kuka, wallahi zan tallafi rayuwarki, zan cika miki burinki na yin karatu, za ki zama abin da kike so da yardar Allah. Burina kawai ki amince, kin ga dai halin da na shiga yau ɗaya, ina ga kin bar ni na har abada." Kallon Daddyn Aiman da Husna Najila ta yi, ta ga ba su suke kallo ba, sai ma kwantar da kanta cikin faffaɗan ƙirjinsa. Babu tunani ba komai ta ce, "Shi kenan Yaya Mujahid, na amince a ɗaura." Wani irin wawan tsalle ya yi ya rungume ta tsam a jikin shi, ya rasa wanne irin murna zai yi, sai kuma ya dakata ya miƙe tsaye da wani irin sauri, yana ƙoƙarin sa takalminsa. Kai tsaye kusa da ɗan uwansa ya dawo yana cewa, "Shi kenan Yaya, mun daidaita kanmu, ni na samu sauƙi, mu tafi gida." Murmushi Daddyn Aiman ya yi ya ce, "To alhamdulillahi, yanzu sai ka jira na anso sallama." Dariya Mujahid ya yi ya ce, "Lokacin da ka ansa gadon ban sani ba, don haka yanzu ma ku same mu a mota ni da madam." Yana faɗa ya kama hannun Najila suka fita a ɗakin. Da ido Husna ke bin su har suka ɓace wa ganinta, kafin ta sauke ajiyar zuciya, ta mai da kallonta ga Daddyn Aiman. Kashe mata ido Daddyn Aiman ya yi ya ce, "Ni fa na gano inda matsalar take, zo mu yi sauri na amsa sallama mu je gida, ni zan gaya miki yacce za a yi."
Bin sa kawai Najila take tana jin yacce zuciyarta ke ƙuna. Da a ce mace na da ikon aura maza guda biyu yau da ita ta aura, kuma ta zauna da su gaba ɗayansu, don ita ba ta san rayuwa ba tare da ɗaya daga cikinsu ba, ta fi so ta zauna da su su duka biyun, sai dai ta san hakan ba mai yiwuwa ba ne. Hawaye take son zubarwa, ko za ta daina jin raɗaɗin da ƙunar da zuciyarta ke yi. Ta rasa mai ya sa ta kasa gaya musu ita ɗin mallakin wani ce, sai dai ta sani, ko da ta furta masa hakan ba zai taɓa haƙura ba, sai dai ma ya ƙara dagula abin. Har suka ƙaraso jikin mota Najila na tunani, sai dai a wannan karon ba ta da damar hana ɗaura auren, don ba ta da inda za ta je idan suka kore ta. "Baby, kin gaji ko?" Ta ji Mujahid ya jefa mata wannan tambayar. "A'a," ta ce tana murmushi. "To shi kenan, mu ɗan jira su kaɗan su ƙaraso, sai mu tafi gida ko?" "I," kawai ta ce ta rungume hannunta a ƙirji. Mujahid bai daɗe da rufe baki ba su Husna suka ƙaraso. Ledar hannun Daddyn Aiman Mujahid ya kalla ya ce, "Yaya, wannan fa, na gan ka da leda." Husna ce ta yi dariya kafin ta ce, "Maganinka ne baban soyayya." Dariya Mujahid ya yi ya ce, "Ai ni kin ga maganina, don haka ni na warke." Ya faɗa yana nuna Najila. Rufe fuska Najila ta yi tana mai jin kunya. Daddyn Aiman yana murmushi ya buɗe motar. Mujahid ne ya shiga tare da riƙe hannun Najila ya ce, "Zo mu tafi gida." Kallonsa Daddyn Aiman ya yi ya ce, "Tare muka zo? Malam, ka sake ta."
Ita da Husna za su taho. Turo baki Mujahid ya yi yana cewa, "A'a wallahi, ke shiga mu je, ita Anty ta dawo ita ɗaya." Daddyn Aiman zai yi magana Husna ta ce, "Ba komai Hubbi, ku je kawai ni ma yanzu zan taho, tunda ya samu lafiya mu ai Alhamdulillahi." Ɗaki-ɗaki haka Mashkur ya riƙa bi yana neman Yasmin, wani ɗakin ya samu a buɗe wani a rufe, wanda ya gani a rufe sai dai ya leƙa ta windo. Sosai ya gaji don ɗakunan gidan ba ƙaramin yawa gare su ba, gaba ɗaya ya gama duba ko'ina bai ganta ba. Nan ya samu wani falo ya zauna yana tunani, anya ba wani gida Momi ta kai min mata ba? Mashkur ya faɗa yana kwanciya kan kujerar. Wani zuciyar ya ce, ai baka duba ɗakunan baya ba, ya kamata ka tashi ka duba. Kasa tashi ya yi sai daga baya ya tashi, a hankali, sabida tsamin da jikinsa ya yi, don ya ɗauko gajiyar biki, ga ta yawon zagaye gidan da ya yi. Yana zuwa ya buɗe ɗakin farko bai ga kowa ba, na tsaki ya yi ya fita, yana cewa, wallahi in dai na ganki sai na huce gajiya na, haba an wahalar da ni kamar ba ango ba, ga shi an yi sanadin tafiyar farin cikina, ke ma kin zo za a hana ni hutawa. Tafiya yake yana mita, yana cikin wannan mita ya ƙarasa ɗaki na biyu. Motsi ya fara ji a cikin ɗakin, don haka ya washe baki yana murna tare da cewa, duk ɓoyenki Momi sai da na ganta. Da sanda ya shiga ɗakin nan ya iske ba ta ciki, sai dai ya ga kayanta zube a kan gado, ga motsin ruwa yana ji a toilet. A hankali ya ƙarasa jikin ƙofar bayan ya leƙa ta 'yar ƙaramar ƙofa. Ganinta ya kwance cikin baho, wanda ta cika da ruwa tana gasa jikinta. Ta lumshe ido sabida daɗin da ruwan ya yi mata, ga famfo a kunne, ruwa na zuba, ta manta ba ta kashe ba. Dariya ya yi ya dawo ɗakin ya rufe ƙofar da key ya saki labule. Kayansa ya cire ya rage daga shi sai gajeren wando. Ya dawo ƙofar toilet ɗin, yana mai jin daɗi ya buɗe ya shiga. Sai da ya rufe ƙofar kafin ya ƙarasa kusa da ita. Sai da ya dafa bango don ƙirin ya rage bai faɗi ba sabida ganin halittar jikinta wanda ta rikita shi. Komai nata ya yi masa, ga manya-manyan boobs ɗinta da suke tsaye a cikin ruwa, ɗan ƙaramin bakinta ta turo gaba idonta a lumshe, har ta fara barci cikin ruwan. Ya sa hannu yana shafa fuskarta. A firgice ta farka tana salati, ya yi saurin haɗe bakinsu wuri guda yana shafa bayanta. A tsorace Yasmin ta buɗe ido tana karkarwa, ganinsa tsaye a kanta ya kafe ta da jajayen idanuwansa ya sa jikinta ɗaukar rawa, tana ƙoƙarin kare boobs ɗinta, ya yi saurin faɗawa cikin ruwan, ya fizgo ta ta faɗa jikin shi, bugawa zuciyarta ke yi da sauri, ganin yacce ya haɗa ta da jikin shi, ga shi babu komai a jikinta. Murmushi Mashkur ya yi ganin yacce ta rikice, ta nuna kamar ba ta san shi ba. A hankali ya janye bakinsa a nata, ya ce, ke ki nutsu ni ne fa, bebinki ne. Kuka Yasmin ta sakar masa tana cewa, ni ka sake ni na sa kayana, barci nake ji. Maimakon ya sake ta sai ma ƙara manna ta ya yi a ƙirjinsa, daidai saitin zuciyarsa ya ƙara daidaita mata zama, yana sauke ajiyar zuciya, ya ce, mene abin kuka, ko wani abu na yi miki? Cike da shagwaɓa Yasmin ta girgiza masa kai, hannu ya sa ya dungure ta yana cewa, ashe iskancin banza kike da, ko kin manta lokacin da kike kwanciya a jikina ina roƙonki? Hannu Yasmin ta sa ta rufe fuska, ganin dariya na son ƙwace mata ta ce, ai lokacin a cikin soyayya ne. Oh to ai yanzu za a yi soyayya mai suna soyayya, amma kina gocewa. Allah dai ya sa ba raguwa na aura ba. Turo masa baki ta yi idanuwanta a rufe, yayin da ta sa hannu ta rufe fuskarta. Dariya Mashkur ya yi ya ce, kin ga taimaka min ni ma na yi wanka, wallahi duk gaɓoɓin jikina ciwo suke. To Yasmin ta ce tana son tashi tsaye ya riƙe ta. Ina za ki je ko wankan ne ba za a taya ni ba? A kunyace ta ce, zan taya ka, amma ka bari na ɗaura towel a jikina. Bai yi magana ba ya sake mata hannu ta tashi tsaye. Hannu ta sa ta ɗauko towel ta ɗaura a ƙirjinta. Zaune ya a cikin ruwan ya zuba mata ido. Take ƙirjinta ya fara bugawa da ƙarfi, ganin irin kallon da yake binta da shi, kai ka ce tsohon maye ne. A hankali ta janye ƙafar a cikin ruwan ta fito. Tana fitowa ta kwasa a guje ta fita a toilet ɗin. Dariya Mashkur ya yi sanin ba inda ta isa ta ɗara, ya riga ya kulle ko'ina, dole sai dai ta zauna a ɗakin. Nan ya ci gaba da wankan shi yana murmushi, tare da jin wani sabon farin ciki na ratsa zuciyarsa. Tana fitowa ta yi saurin ɗaukar rigar barci ta sa, cikin wardrobe ta buɗe.
Nan ta ga hijabin sallah a ciki, da sauri ta ɗauka ta riƙe shi a hannunta, sai da ta shafe jikinta da turaruka masu ƙamshi kafin ta bi kowacce gaɓa na jikinta ta shafe. Fauda ta sa don ita ba ma'abociyar shafa mai ba ce. Ta zura hijabi ta yi hanyar ƙofa. Murɗawa ɗaya ta yi ta tabbatar da ƙofar a rufe take. Hannu ta ɗora a kai tana tuna abubuwan da yake gaya mata a duk lokacin da ta yi yunƙurin zama dab da shi ko yi masa kwarkwasa yakan ce da ita, "Yasmin, ki bi ni a hankali, ni ba ragon namiji ba ne, idan jarabata ta tashi sai na kai inda nake son kaiwa, gwara ki daina ɗaga min hankali da wannan son jikin naki wanda yawancinsu shagwaɓa ne, kin kuma san shagwaɓa na tada sha'awa a duk lokacin da masoya suka keɓe." Wani lokacin yakan ce mata, "Kar ki bari na kama ki, Allah Yasmin ina tausaya miki." Fitowarsa ta ji a toilet, ta yi saurin ɗora hannunta a kai tana cewa, "Don Allah ya Mashkur ka yi haƙuri." Dariya Mashkur ya yi da ke fitowa a toilet, ya yi banza da ita, ya ci gaba da tafiya cikin takunsa na ƙasaita, ya ƙarasa jikin miro. Ɗan ƙaramin towel ya ɗauka ya fara goge jikin shi, yana satar kallonta. Sai da ya gama tsane jikinsa tas ya ɗauko wata jallabiya ya sa a jikinsa. A hankali ya ja ƙafarsa da ƙyar ya matsa kusa da ita. Saurin ware hijabin hannunta ta yi da niyyar sakawa, ya yi saurin janyo ta jikin shi, ya fizge hijabin ya yi cilli da shi gefe. Baya ta ja tana karkarwa, ya ƙara bin ta a haka har sai da suka kai ƙarshen bangon. Haɗe ta ya yi da ƙirjinsa ya ɗora kansa a bayanta, tare da zagaye ta da duka hannunsa. A tare suka ja numfashi mai sauti. Tafiya ya riƙa yi da ita a haka har suka kai bakin gadon. Zama ya yi ya ɗora ta a kan cinyarsa, daidai lokacin da joystick ɗinsa ta miƙe. Zabura ta yi da niyyar tashi ya yi saurin maida ita, yana shafa boobs ɗinta. Da ƙyar ta iya cewa, "Baby, kwanciya zan yi." Mirgina ta yi suka kwanta yana raɗa mata magana a cikin kunnenta, ya ce, "Yanzu ba lokacin barci ba ne, tashi za ki yi mu yi sallah raka'a biyu mu gode wa Allah da ya nuna mana wannan rana." Jin ya kira sallah ya sa jikinta ya saki, ta ji daɗi, ta san babu abin da zai mata, tunda ga shi ya ce za su yi sallah. Cikin in'ina ta ce, "To ka sake ni na yi alwala." Ba don ya so ba ya sake ta yana cewa, "Ba ke tsoro ba shi ne kike gudu ko alwala ba ki yi ba." A hankali Yasmin ta ce, "Kai ka yi ne?" Dariya Mashkur ya yi ya ce, "Da na yi ma ba ga shi kin karya min ita ba." Turo baki ta yi ta shiga toilet tana cewa, "Ni ba ruwana, kai ne ka karya abarka." Tashi ya yi ya bi ta suka ɗauro alwalar a tare. Suna fitowa ya duba ba sallaya a ɗakin, nan ya ɗauko sabon shaddarsa wanda ba a ɗinka ba, ya shimfiɗa musu sallah suka gabatar raka'a biyu, bayan kowa ya yi addu'o'insa, ya matso kusa da ita, hannu ya sa ya dafa kanta ya riƙa kwararo addu'o'i masu yawa, ciki har da addu'ar dawowar Najila, tare da fatan samun zaman lafiya da kwanciyar hankali a tsakaninsu. Ya ɗauki lokaci mai tsayi kafin ya idar suka shafa. Da sauri ta tashi ta kwanta kan gadon, ta nannaɗe jikinta da hijabin da yake ƙato ne, sai ya rufe ta gaba ɗaya. Mashkur bai kwanta ba sai da ya ninke shaddar, ya tashi tsaye yana ƙare mata kallo. Kallon irin kwanciyar da ta yi yake yana ƙara sakin murmushi, shi kaɗai ya san irin nishaɗin da yake ji. A hankali ya kwanta kan gadon ya sa hannu ya janyo ta a jikinsa. "Mm ni ka bari." Yasmin ta faɗa tana son farawa kuka. Ƙin sake ta yayi ya ƙara ɗora hannunsa a kan manya-manyan breast ɗinta. Hannu ta sa jin yacce yake matsa su ta fara janyewa jikinta na rawa ta ce, "Don Allah ka sauka ƙasa ka kwanta, ka ga ban so Momi ta shigo ta gan mu a wannan yanayin, idan ta gan mu a haka fa?" Ƙara riƙe ta yayi yana matsawa jikinta, hannu ya sa ya ɗago fuskarta ya haɗe bakinsu, yana ba ta hot kiss. Hannunsa na kan boobs ɗinta yana shafa su. Take Yasmin ta fara karkarwa tana jin yacce jikinta ke karɓar saƙon. Tana son ƙwace harshenta a bakin shi, bai ba ta damar hakan ba, sai ma ƙoƙarin cire mata kaya yake yana daɗa birkice mata. Ganin ya kusan cire mata riga ya sa ta sakin kuka tana ture masa kai. Sakin mata baki ya yi ya ɗago ya zuba mata manyan idanuwansa, waɗanda zuwa yanzu sun rine sun zama ja, sabida tsabar jarabar da ke cinsa. Ya zuba mata su sai kuma ya ce, "Yasmin, ke ce fa kullum kike matsowa jikina ina gocewa, yau kuma ni ne nake matsar ki kina ƙi." Da ƙyar ta iya magana, maganar tana maƙalewa ta ce, "Ni ba wannan abun nake so ba, kuma in dai hawa jiki ne ai har jikin Daddy da Mama ina hawa, kuma ni ban ce ka yi min wannan abun ba." Cike da ƙosawa ya ce, "To ko ba ki ce ba addini ya ba ni damar yin hakan, in za ki tsaya ki tsaya na lallaɓa ki a wuce wurin." "Mm," ta ce.
Ya kai hannunsa da nufin kamo ta, ta fizge tana cewa.